Idan kana cikin wani buƙata na gaggawa kuma ba yadda za a yi, ko da na kuɗi ne, kai ko da mutum ne ya tashi da asuba kuma ya san a gida ba shi da abin da za a karya, ma'ana za a yi breakfast a gida, mutum mai iyali, to insha Allahu in kanka bai kulle ba, kar ka bar masallaci sai ka yi wannan salati na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu lokaci ba zai wuce ba har sai Allah ya kawo abin da za a karya a wannan lokaci, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yustasqal gamam biwajhihi al-karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwabar rida wat taysir wa tagliqu anna abwabash sharri wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, idan yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntuni muna tare, to barkanmu da wannan lokaci. Kar a manta, wannan number da muka saka, muna sake ba mutane haƙuri akan a yi mana magana kawai a WhatsApp banda kira. To yau mun taho muku da wannan sirri na emergency, ma'ana na buƙata na gaggawa, wanda duk wanda ya samu kanshi cikin kowace irin buƙata na gaggawa, to har in dai mutum kanshi bai kulle ba, saboda wani lokaci rikicewa akan abin da yake damun mutum, to sai ya kasa nutsuwa ma bare ya tsaya har ya roƙi Allah. To amma duk wanda ya samu kanshi a cikin irin haka kuma Allah ya ba shi dama, to ya zauna ya yi wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allahu abin nan ba za a yi da an sani a kai ba. Kamar yadda muka yi bayani a gabatarwa da muka yi, ko da mutum ne ya san in ya ba shi da abin da za a karya da safe a gidan shi, ma'ana in an tashi, mai mutum mai iyali, ko da ma mara iyalin ya san dai ba abin da zai iya karin kumallo da shi da safe, to insha Allahu asuba ta yi, bayan mutum ya yi sallah, ko kuma da sassafe ma bayan dai mutum ya yi sallar asuba, to ya samu ya yi wannan salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ba zai wani lokaci mutum ba zai ma bar masallacin ba sai Allah ya kawo abin da za a yi. Ko kuma wani abin mamaki ma, sai dai mutum ya zo ya ga gidan ma ga abu, sai dai ya zo ya samu ma abincin a gida. Saboda wannan salati, duk dai abin da aka ce ya raɓi Sayyidina Rasulullahi, to fa sai abin da aka gani. Saboda wani karama ko kuma wani mu'jiza ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan salati ne da ake ganin har wasu suke ce mai gwauron salati. Gwauron salati saboda me? Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko kuma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim. Salati ne wanda kawai an ce Allah kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kuma da aminci. Irin dalilin da ake cewa gwauron salati, saboda kamar irin su Salatul Fatihi lima uglik, kamar irin su salatin da dai yawancin salatai, zaka ga akwai kirari ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, wane ne wannan? Al-Fatihi lima ugliqa wal katimi lima sabaqa. Kaga ana girmamawa, wanda ko da Ubangiji ne za a roƙe shi ba a yi mai dole, amma in aka yi mai kirari yana amsawa da wuri a kowace irin lokaci. Shi ya sa bayin Allah suke fito mana da irin waɗannan asirarai, saboda ilimin da suke da shi da kuma sanin Allah da suka yi.
Da sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun fahimci Allah kuma sun fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka zauna cikin iliminsu sai su ga in aka yi kaza, aka yi kaza, zai yi saurin ba da ijaba. Kuma in aka yi, har wani lokaci kaji ana wannan sirri kamar ismullahi al'azam. To haka abin yake. To amma wannan salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, to ganin iya inda aka tsaya a cikin salatin, har wasu malamai suke ce mai gauran salati. Sai na ji wani bawan Allah da yake cewa su kuma ahali na salatin Annabi, ahali na girmama Annabi, suke ce ma wannan salati gwarzon salati. Inda na ji wannan ɗin kenan. To duk wanda wata matsala ta taso mai, hankalin shi ya dawo jikin shi, ya yi wannan salati ƙafa 2000. Wannan salati ƙafa 2000, wannan sirri mujarrabun ne. Kai wannan salati ƙafa 2000, wanda ko da da safe ne an tashi ba yadda za a yi, to insha Allahu lokacin karin kumallon ba zai wuce ba, sai Allah ya kawo yadda za a yi. Shi wannan haka yake. Kowace irin buƙata ta zo cikin gaggawa, to mutum ya samu ya yi wannan salati ƙafa 2000, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ƙafa 2000. To insha Allahu za a fita daga cikin wannan yanayi cikin ƙanƙanin lokaci. Kar a manta, ko da yaushe dai mutum zai fara aiki, ya yi istighfari, ya yi salatin Annabi, ya yi hailala, sannan ya ɗau wannan. In lokacin da ake yin nafila ne, ya yi nafila. In lokacin da ba a nafila ne, ya yi istighfarin neman Allah ya yafe mai kurakuran shi da neman kuma kusanci da Allah, salatin Annabi, neman tawassuli ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kamun kafa da shi akan wannan buƙatar taka, Allah ya biya maka, sai hailala. To bayan haka sai mutum ya yi. A riƙe wannan sirri da kyau, a riƙe wannan sirri da kyau. Wannan ita ake cewa emergency. In ana neman abu cikin gaggawa, insha Allahu in mutum ya zauna ya yi wannan, ana dacewa alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan haka yake, wanda ko da ba karin kumallo ba, tunda ko da ba karin kumallo ba, mutum ya tashi yana da iyalai, amma ba yadda za a yi, ba yadda za a yi, za a iya zama ko a kwana da yunwa. To mutum ka samu lokaci ka zauna ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi wannan salati ƙafa 2000 hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu za a sami yadda ake so, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.